ومن والاه. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani shine game da abinda sabon Allah da zunubi yake sha mutum a cikin rayuwarka. Mutumin da yake mai imani, mai jin tsoron Allah, zaka gan shi yana tsoro kuma yana taka tsantsan game da sabon Allah da zunubi. Yana iyakacin ƙoƙarin shi a wajen ya ga ya nisanci zunubai da aikata su. Yana ji ma kanshi tsoron ababen da zunubai ko sabo suke iya jawo ma mutum wanda suke masu mummunan tasiri. Yana tsoron uƙubar Allah da azabar da yake saukarwa akan wanda yake aikata sabo. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya tsoratar da waɗanda suke saba ma dokokin da Allah ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke saba ma umarnin da annabi ya zo da shi alaihi salatu wassalam. Allah ya ce: "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Wayanda suke saba ma umarnin annabi alaihi salatu wassalam, suna abka ma abin da ya hana su, waɗannan mutanen su ji ma kansu tsoron kada wata fitina ta same su, ko wata azaba mai raɗaɗi ta shahe su daga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayar tana nuna cewa saba ma annabi alaihi salatu wassalam na daga cikin sabubban da ke kawo fitina a cikin rayuwar mutum, kamar yadda saba ma dokoki da shari'o'i wanda annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da su yana gadar ma mutum da azaba ta Allah Maɗaukakin sarki. Ɗaya daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam wanda ake kira Abdullahi dan Mas'ud yake cewa shi mutum mai imani yana jin tsoron zunuban shi, yana tsoron laihukan da yake aikatawa, yana jin su kamar dai wani dutsi ne da yake saman kanshi wanda yana dab da ya hwaɗo mai. Da haka yake jin tsoro kada wannan dutsen ya hwaɗo ya halaka shi. To irin yadda da za a ce akwai wani dutsi saman kanka wanda ake tsoron ya hwaɗo ma, kake jin tsoron shi, kake taka tsantsan kada ya hwaɗo ma, to haka mai imani yake jin tsoron zunuban shi. Kullum yana jin kada a zo sanadiyar laihin da ya yi Allah ya kama shi, ko Allah ya mishi wata uquba, ko Allah ya turo mishi wata fitina, ko kuma wata musiba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, amma kaga wanda yake mutumin banza fajiri, shi bai ɗauki zunuban shi komai ba, yana aikata manya-manyan zunubai, yana aikata abin da Allah bai so, amma bai shi a ran shi cewa ya aikata wani abin jin tsoro. Ji yake kamar ƙuda ne ya biyo ya huce sama hancin shi. Yadda idan ƙuda ya biyo ya huce sama hancin ka baka damu ba, to haka mutunan banza baya jin tsoron zunuban shi. Zaka same shi mai kuzari da zarumta a wajen sabon Allah da aikata ababen da Allah bai so, tare da Allah ya haramtar da su. Duk zunubin da yake aikatawa ganin yake ba komai bane, dan ƙaramin laifi ne. Ganin yake da yayi arwalla duk zunuban shi za su zube, ko da ko yana aikata manya-manyan zunuban, ko da ko ya ki tuba, ko da ya ki gyarawa, bai jin cewa shi yana ga aikata wani laifi. Kamar ma za ka ce ya samu aminci daga uquba ko sakamako ko makirci daga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ba wanda yake amince ma makircin Allah Maɗaukakin sarki da uqubar Allah Maɗaukakin sarki sai wanda suke hasararru, wanda suka taɓi. Fala ya'manu makar Allah illa alqaumul khasirun. Ba wanda suke amince ma makircin Allah Maɗaukakin sarki da uqubar Allah Maɗaukakin sarki sai dai waɗanda suke hasararru. Saboda Allah yakan yi ma bawa talala. Kana iya kana zunubai, kana laihi, kana sabo, kana zalunci, sai ya maka talala ya ƙyale ka. To idan baka san girman Allah ba, wannan talalar da ya maka sai kai tsammanin kamar ka tsira ne. Ashe yana ga jinkirta ka ne zuwa lokacin da idan ya damƙe ka ba za ka kubuce ba, ba za ka kubuce ba. Inna Allah la yumli lidh-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu abadan. Allah yakan jinkirta ma azzalumi, yayi mai talala har zuwa lokacin da idan ya damƙe shi ba zai iya kubcewa ba. Anas dan Malik daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa yana mutane wa'azi da nasiha, wannan tun a zamanin sahabbai, wato bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, zamanin da sahabbai su ne malaman.
Tabi'ai suke ma faɗakarwa da karantarwa. Yake ce ma tabi'ai, ku a yanzu a rayuwar nan kuna aikata waɗansu zunubai wanda kuna rena su, kun ɗauke su ‘yan ƙanana ƙananan ababen da girmansu bai huce gashin kai ba a idonku da tunaninku. Ya ce amma mu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam muna ganin cewa wanda ya aikata waɗannan zunuban to kamar ya afka ma halaka, yana dab da ya halaka ne. Wannan zai bayyana gare ka idan kaga mutum yana zunubi, yana sabo, bai damu ba. In ma kai ƙoƙarin yi mai nasiha da nuna mai daidai, sai kamar kana matsa mai ne, mi yayi? Ko ya ce mutane nawa suka yi abin da ya yi wannan, ko kuwa inda ma wannan ɗan zunubin Allah zai kama shi da shi, to da ma abin mai sauƙi ne. Saboda me? Ya rena zunubai. Wanda wannan ya daga cikin ababen da ke sa hukumar Allah ta yi gaugawar faɗo ma mutum. Kana sabo amma kana rena abin da kake yi. Ya kamata a ranka ka rinka hararo girman Allah, shi da kake saba ma. Wannan girman na Allah yana daga cikin ababen da ke sanya ka rinka jin tsoron zunubai. Shi yasa malamai suna ƙididdiga ababe da suka zo a Ƙur'ani da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam waɗanda zunubi yake gadar ma mutum. Daga cikinsu, sabon Allah da zunubi na sa ka rena Allah. Sabon Allah da zunubi yana sa girman Allah ya ragu a zuciyarka, ta yadda za ka iya gaban mutane ba za ka iya yin abu ba, amma Allah da baka ganin girman shi, in ka ɓuya yana ganin ka kuma kana aikatawa. Kamin mutum ya aikata aikin mummuna, wala Allah duk ƙohohi sai ya ruhe, sai ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga cewa ba wani mutum da ke ganin shi, amma baya ganin girman Allah da yake ganin shi. Ya fi jin kunyar mutane sama da Allah. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Lokacin da kake aikata banna, ko da mutane ba su ganin ka, Allah yana ganin ka. Da haka idan mutum na zunubi yau da gobe, sabon Allah ya yawaita a kanka, to zai kai inda zai kada ma girman Allah a zuciyarka. Za ka rena Allah, baka ganin girman shi, baka jin kunyar ya ga kana ainihin wannan sabo. Shi yasa Allah ya ce, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama alamomin addinin Allah, ababen da ke bayyanar da addinin Allah, to wannan ana lisa cewa kana jin tsoron Allah. Yana daga cikin alamun nagartar zuciya ta mutum a same shi da wannan. Kamar yadda zunubi da sabo yana iya zama dalilin da ke sa ni'imar da Allah ya baka sai ya amshi abun shi. Allah ya baka sarauta, ko ya baka mulki, ko ya baka ilimi, ko ya baka arziki, ko ya baka lahiya, sai ya zamanto da wannan ni'imar da Allah ya baka kake saba ma Allah, kake aikata ababen da bai so. To ana nan a kwana a tashi sai ya amshe maka wannan ni'imar da ya baka, saboda baka gode mai ba. Idan Allah ya baka ni'ima, godiyar da za ka yi mai shine ka bauta mai da wannan ni'imar. Ya baka ido biyu, to kada ka kalli haramun da su. Ya baka kunnuwa, kada ka saurari haramun da su. Ya baka hannaye, kada ka yi zalunci ko sata ko kuma aikata abin da yake na haram da su. Ya baka arziki ko mulki, to ba ya baka ba ne dan ka saba mai. Amma idan ya zamanto kana sabo, to za a iya wayar gari ni'imar da Allah ya baka kowace iri ce, sai Allah ya amshi abun shi ya raba ka da ita. Daman ka'idar Allah, la in shakartum la azidannakum. Idan Allah ya baka ni'ima ka gode mai, ka rinka bauta mai da ita, to sai Allah ya ƙara ma. Amma in ka butulce, to inna azabi la shadid. Azabar Allah tana da tsanani. Azabar Allah kuma akwai ta duniya, akwai ta lahira. Tun a nan duniya zai iya azabtar da kai, zai iya yi ma uquba da amshe maka wannan ni'imar da ya baka. Kai yanzu bai ishe ka darasi ba da abun wa'azi, ka dubi Annabi Adam da Hawwa alaihi salatu wassalam, a cikin gidan aljanna suke, ba wata ni'imar da babu a gidan aljanna. Zunubi guda suka yi, zunubi guda, laihi guda tak, dalilin shi Allah ya kore su daga aljanna. Zunubi guda, laihi guda, kuskure guda, shine Allah ya ce musu ga wani icce na hana ku ku ci shi. Shedan ya zuga suka ci. Dalilin wannan Allah ya koro su daga gidan aljanna, ce su dawo nan duniyar su zauna. Laihi guda tak. Amma kai kuma laihin da kake kullum kake yi, ko duk sati kake yi, ko kana yawaita aikatawa, kuma kana jin wai Allah ba zai kama ka ba. Annabi zaɓaɓɓe wanda har magana Allah ya yi da shi, Allah ya halicce shi, Allah ya busa mai rai, ya karamta shi, darajanta shi, Ya sa shi gidan aljanna, amma da ya mai laihi guda kawai sai ya ƙwace ni'imar da ya bashi ta aljanna. Amma kai kuma kullun yi kake, ji kake lahiya launi, ba damuwa, ba matsala, mulkin yana nan zai tabbata, in ilimin ne zai tabbata, in kasuwanci ne shi kake zai ci gaba. Ka manta cewa Allahn da ya baka ya hana ka saba mai. Wanda wannan yana daga cikin musibu da sabubban da mutum yake jeho kanshi har Allah ya ƙwace maka ni'ima. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gayi cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan Allah ya baku ni'ima ta zaman lahiya ko kwanciyar hankali ko arziki ko ilimi ko milki ko sauransu, Allah bai ƙwace ma wannan ni'imar sai in ka tsokano bala'i. Duk abin da zai same ka na musiba, to Allah ya ce fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk bala'in da kaga ya same ka, galibi kai ka tsokano. Tare da cewa Allah yana haƙuri, yana afuwa, yana kawar da kai, amma za ka yi ta yin zunubin, yana baka damar ka tuba, ka gyara, ka daina, ka bari, ya isa haka, amma kana ta ci gaba, to za a kai lokacin da Allah zai kama ka. Wannan ita ce ka'ida ta Allah. Abinda kake kuri din da shi ko kake shi da shi, sai Allah ya amshe maka. Haka yana daga cikin musibu wanda zunubi ke jama mutum. Sabon Allah yana cire albarka a cikin rayuwa. Idan kana so ga lokacin ka ya daina albarka ko rayuwarka ta ƙi albarka, to na daga cikin sabubban da ke kawo wannan sabon Allah da zunubi. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu, da mutanen garuruwa sun yi imani, wattaqau, suka ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da za mu buɗa musu ƙohohi na albarka, ƙohohi na sama da ƙohohi na ƙasa. Sai Allah ya ce walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ƙaryata musu kai, mun ce kada su yi sabo, in sun yi za mu kama su. Suka ƙaryata, suka aikata sabo. Su gaskata annaba da manzanni, suka ƙaryata, ba su yadda ba. To da haka sai Allah ya cire albarkar da ke sama, ba ta saukowa a wajensu, albarkar da ke ƙasa ba ta hitowa a wajensu. Da haka duk wanda yake sabon Allah, ka sani na daga cikin abin da kake jama kanka, za ga Allah ya cire albarka a rayuwarka. Duk abubuwan ka za su rikice ma. In ma kana samun dukiya da kuɗi, kuɗin za su zo da yawa, amma za ka shi kamar an kyata musu a shana. Sai ka tambaye kanka, wai kai da kuɗin nan da ka samu ina suka shiga? Dalilin shine Allah ya cire albarka a ciki. Saboda me? Sabon Allah da zunuban da mutum yake aikatawa. Kamar yadda sabon Allah da zunubai yana gadar mutum rashin samun nutsuwa a zuciya. Duk wanda yake zunubi da sabo, Allah ba zai barka da kwanciyar hankali ba. Za ka ji damuwa ko da yaushe, bakin ciki kala-kala, tashin hankali daban-daban, jarrabobi waɗanda ba su da baka san ta inda suke bullo ma ba. Nan wani abu ya taso, kana kwama da wannan, sai ka ji wani ya bullo a wani ɓangare. Haka rayuwar za ta rikice ma. Allah ba zai taɓa barin ka ba ka natsu ka samu kwanciyar hankali bayan kana saba mishi. Ya sa ma doka, shi ya halicce ka, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ka shaƙi iskan shi, ka yi tahiya saman ƙasar da ya halitta, kana tahiya ƙarƙashin saman shi, ƙarƙashin saman shi. Komai naka Allah ya baka, amma ya sama doka kaki, kuma kana tsammanin ya barka, ya baka natsuwa, ya baka kwanciyar hankali, ya baka zaman lahiya, ya baka ci gaba. Shi yasa Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya watsi da ambatona, dokokin Allah, shiriyar da Allah ya ce ka bi, ka ki bi, kai watsi da umarnin Allah, ba ruwanka da harkar addini, ko saƙonka ya yi yawa, to na daga cikin sakamakon da Allah zai ma tun duniya, Allah ya ce za mu saka cikin kuncin rayuwa. Kaga mutum ba mamaki in ka kalli zahirin shi yana da mulki, amma zuciyar ba natsuwa. A zahiri yana da dukiya mai yawa, amma bai da kwanciyar hankali. Ta yuyu kwana ma sai ya sha ƙwayoyi sannan yake kwana. Saboda mai? Ya raba kanshi da Allah. Allah ya hana ka cin riba, kana ci. Ya hana ka kallon haram, kana yi. Ya hana ka sauraron kiɗa, kana yi. Ya hana ka zina, kana yi. Duk abin da Allah baya so kana aikata, to ba za ka zauna lahiya ba. Ma'ishatan donka, sai ka samu kanka a rayuwa ta kunci da tsanani. Kai ɗoriya akan wannan ma na daga cikin abin da zunubi da sabo ke jama mutum. Za a wayi gari yana iya hana ka arziki. Da yawa daga cikin mutane da kuke ganin suna da arziki, Allah ya ƙwace. Koko kai ta rayuwa cikin talauci. Mutum ya yi karatu ya gama, ya ta neman aiki Har ya gaji ya kasa samun aiki, ko ko yana ma'aikatar a kore shi, ko ko duk abin da ya taɓa maimakon ya samu kuɗi sai ci baya. Allah ya matse mai arziki, ya kuntata mai. Saboda mai? Saboda sabo da yake aikata ma Allah. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin shari'ar da ya zo muna da ita, Allah ya nuna cewa a cikin Qur'ani: "Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa." Allah ya ce duk wanda mutane za su tsaya kan hanyar Allah, sun bi dokokin Allah, to da za mu shayar da su ruwa masu ɗimbin yawa. Me ma'anar wannan? Da za a bi dokokin Allah, to Allah zai buɗe albarkar sama, sama ta yi ruwa, mutane su samu arziki. In ka bi hanyar Allah kenan. Ma'ana in ka ƙi biwa, to sai Allah ya ƙulle ƙohohin arzikin, sai ya zamanto kana nema baka samu, ƙarshen ka sai dai ke ta wahala. Duk inda ka wani lokacin za ta yi ma zahi, sai ka gudu ka bar gari. Saboda me? Saɓon Allah tsokano fitina ce da musiba. Kamar kana jin cewa ne kai ka isa kai hada da Allah. Shi ne ma'anar wannan. Allah ya ce kada kai, kace sai na yi, to ka san ba za ka zauna lahiya ba. Kuma arzikin nashi ne, fabtagu inda Allahi rizq, arziki na Allah ne. To kuma kana saba mai, kuma kana son ya baka arzikin, to sai a wayi gari Allah ya hana ka, sai kai ta wahala. Ɗaya daga cikin magabata, Abu Sulaiman, yake cewa, ya ce idan ya saba ma Allah, ya ce yana ganewa. Ya ce saboda abin da ya na sabo yana iya bayyana ko ga ɗabi'ar dabbar da yake hawa. Ka zo yadda suka san Allah madaukakin sarki. Ya ce zai iya zo ya hau jakin shi misali, sai ga jaki ya bijire mai. Saboda mai? Shi ma ya bijire ma Allah. Abun hawanka sai ya kiya kai tawa. Yanzu ya ishe ka musiba, Allah ya haɗa ka da tsohon abun hawa, duk abin da ka samu sai ya ƙare ciki. To Abu Sulaiman yake cewa sabon Allah na iya sa Allah ya jarrabe ka, abun hawanka ma sabon ya bayyana gare shi, ko ya jarrabe ka da mata mai gallaza maka. Ko ina normal, amma in ka zo gida ba kwanciyar hankali. Maimakon ka zo gida ka samu natsuwa, tun da ka saba ma Allah, sai Allah ya sa matarka ta rinka gallaza maka. Wannan duk zunubi yana kawo shi. Haka zunubi yana daga cikin ababen da yake kawowa, yana cire ma mutum hasken zuciya, yana sa zuciyarka ta bushe. Shine abin da Allah ya gaya a Qur'ani: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Inda za ga mutum ya zan hitsararre, ba kunya, ba ladabi, ba biyayya, komai yana iya yi gaban mutane. To wannan zuciya ce ta yi tsatsa saboda zunuban da yake aikatawa da abin da ya kama da haka. Kamar yadda zunubi na daga cikin abubuwan da yake gadar ma mutum, zunubi yana hana ka samun ilimi. A yi karatu baka ganewa. Za ka samu a ɓangaren ilimin boko, sai mutum ya ce wallahi in ya in zai iya hardace chapitre gaba ɗai, amma da ya zo ya zauna a wajen composition ko ya zo examen, kawai sai ya ɓace, ya lalaba babu. Saboda ka ɓata alaƙar ka da Allah, ba zai barka ka ilimi ba. Al-Imamu Malik, lokacin da Imamu Shafi'i ya zo wajen shi neman karatu, ya ce mishi: "Yaro, ina ganin kana da kaihin harda da basira." Ya ce: "To amma ga nasiha, ka kiyaye kanka daga sabon Allah, don sabon Allah yana hana mutum samun ilimi. Za ka kazan wani daƙiƙi, a bi ka karatu, a yi fassara, a yi sharhi, a yi bayani, amma baka ganewa." Saboda mai zunubi yana toshe ƙwaƙwalwa, yana hana mutum fahimta. Shi yasa Allah ya ce: "Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum." Duk wanda ya manta da Allah, wato yayi watsi da Allah, to kai ma Allah zai watsi da kai. To ga yamin, idan Allah yayi watsi da kai, mi zai faru? Shine kai da kanka zaka manta kanka, sai ka shi komai baka ganewa, kamar ba kai din ba ne da ka san kanka a lokacin da ya huce kana da ƙwaƙwalwa da fahimta. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mutum yana iya yana da wani ilimi da ya hardace, amma saboda zunubin da yake aikatawa Allah ya amshe ilimi. Ka hardace Qur'ani amma kana sabo, to sai a waye gari sai Allah ya amshe maka harda. Haka yana da gaske abin da zunubi ke gadarwa, kaskanci da walaƙaici a duniya. Wani lokaci za ga kanin kaskantacce, mutane ba su son ka, kowa kyamar ka yake, ka rasa kuma mi kai ma mutane. Wai abin da kai ma mutane shine Allahn da zukatansu suna a hannun shi, shi ka saba ma, bayin shi ne kuma. Da haka sai ya saka kyamar ka a cikin zukatan mutane. Shi yasa kuke ganin mai yi ma Allah biyayya, sai Allah ya gaya mala'ika Jibril ya ce: "Wane dan wane ina son shi, kuma kuma ku so shi." Kuma sai a saukar da son wannan mutuma a doron ƙasa, sai ga duk mutanen ƙwarai suna son shi. Amma da ka ɓata alaƙar ka da Allah, to sai Allah ya haɗa ka da ƙasƙanci. Me yasa ku ga Yahudawa tsawon tarihinsu cikin ƙasƙanci suke, tare da cewa suna da ilimin?
Saboda me? Saboda sun ɓata alaƙa da Allah. Allah ya ce, "Wa man yuhinillah fama lahu min mukrim." Wanda duk Allah ya walaƙaita ka, to wallahi ba mai iya ɗaga ka. Za ga mutum cikin walaƙaici da ƙasƙanci, ba ƙima, ba mutunci, ba daraja, sanadiyar yana saba ma Allah. Dan in kana son girma da mutunci da gagara da buwaya, to a wajen Allah take. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake son samun daraja, to a hannun Allah take. Shi yasa annabi yake cewa alaihi salatu wassalam a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, annabi ya ce an sanya kaskanci da walaƙaici akan duk mutumin da yake saba ma umarnina. Duk wanda za a ce Allah ya ce sai ka saba, annabi ya yi umarni sai ka saba, to Allah ya ɗauki alƙawalin sai ya shigar da kai kaskanci. Ba za ka taɓa samun ƙima da mutunci ba. Saboda me? Allah shi ke ba da ɗaukaka, kai kuma ka tsokano waɗa da shi. Da haka sai ya kaskantar da kai, ya shigar da kai a cikin walaƙaici. Kamar yadda yana daga cikin abin da zunubi yake sha ma mutum, maƙiyanka za su ci nasara a kanka. Yakan yi wahala ka samu ɗan adam wanda baya da wanda suke ƙin shi. To in dai kana sabon Allah, to za su ci nasara a kanka. Waɗannan maƙiya naka shaiɗanu ne na aljannu ko shaiɗanu na ɗan adam. Duk mutumin da ka ga alaƙar shi da Allah ba ta da kyau, aljannu su iya cutar da kai abu ne mai sauƙi. In an ma sihiri ya kama ka abu ne mai sauƙi. Saboda me? Wa ke ba da kariya? Allah ke ba da ta. Kai kuma ka ɓata tsakaninka da shi, to ga mai ina za ka samu kariya? Haka waɗanda suke ma hasada ko ƙyashi da ƙiyayya, babban makaminka da zai tsare ka daga muguntarsu shine Allah. To kai kuma ka ɓata alaƙarka da Allah. Duk abin da suka tunkuɗo ma na bala'i ko makirci ko hasada ko sihiri zai iya afka ma. Saboda me? Yanzu baka da tsaro. Da haka da yawa daga cikin mutane da ke cewa maƙiya sun gallabe su, ana cutar da su, na daga cikin sabubban saɓon da kake yi da ainihin zunuban da kake aikatawa. Shi yasa duk wanda ya kawar da kai daga Allah, to Allah zai kawar da kai daga gare ka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin waɗansu mutane uku suka shigo a masallaci yana darasi. Biyu suka zauna, ɗaya sai ya juya baya ya tafi. Sai annabi yake gaya masa sahabbai, bari in ba ku labarin waɗannan mutane guda uku, wane kaza, wane kaza. Ya ce, kun ga wancan da ya juya baya ya tafi, ya juya baya ya kawar da kai daga Allah, shi ma sai Allah ya kawar da kai daga gare shi. In ko Allah ya kawar da kai daga gare ka a duniyan nan, ina zaka sa kanka? Haka yana daga cikin ababen da zunubi ke jama mutum, jawo maka hushin Allah. Duk mai sabon Allah, kamar kai da kanka ne kana ga jawo hushin Allah domin kanka. Ko a rayuwa ta duniya, ɗokin kana da mata, in ka ce mata bari sai ta yi, in ka ce mata i sai ta ce na ƙiya. Za ka husata a kanta ko ba za ka husata ba? Idan kana da ɗa, yau da sai ka ba shi umarni ya ƙiya, ka hana shi ya ƙi hannuwa, ƙarshen ta za ka yi mishi hushi. To ballantana Allah da shi ne al'a'la. Duk wanda yake saba ma Allah, to ya tabbatar da cewa yana ga sha ma kanshi hushin Allah. Abu biyu ko uku na ƙarshe, sabon Allah na daga cikin bala'in da yake jama in kana addu'a Allah bai karɓa. Duk wani sabo da zunubi da kake, ma'anar wannan shine kana ga ɓata ma kanka hanyar Allah ya karɓi addu'arka. Mai sabo Allah, Allah bai karɓa addu'ar shi. Annabi ya ba da labarin wani mutumin da ya yi balaguro mai tsawo, yana cikin wahala, ya ɗaga hannu yana ta addu'a, amma Allah ya ƙi karɓa mai. Saboda me? Saboda mai sabon Allah ne, haram yake ci. To yau ka auna kanka, so nawa kake cin haram a yini? Akwai wanda gaba ɗayan rayuwar tashi haram ce, shine cin hanci, karɓar rashawa, sata in ya samu hanya, cin haramun a kasuwanci, algushu, yaudara, riba wadda ta yi yawa a yau cikin rayuwar mutane. Mutum yana aikin gwamnati ya je ɗaukan makan shi bakin banki wanda suke cewa bashi mai entere, bashi da ruwa, haram, riba. Ka sai ka ɗauko ka yi aure, ka zo ka ɗauko ka gina gida, ka sai abun hawa. Yaya Allah zai barka rayuwarka ta yi albarka? Saboda me? Saƙon da kake aikata. Sai ka zo ka ɗaga hannu kai ta addu'a, ya Allah, ya Allah, sai Allah ya banza da kai. Saboda me? Ya hana ka kada ka yi, kuma ka je ka aikata. To wace alhorma gare ka a wajen shi bayan ya hana ka, ka ƙi hannuwa, ya ce ka yi, ka ƙi ka yi, ya ce bari, ka ƙi ka bari, kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah ina son kaza? Akan me zai baka? Saboda ka ɓata alaƙar ka da Allah, ba za ka samu kira ba, ba za ka samu karɓuwa ba daga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan abu na 13, sabon Allah yakan sa mutum kai mummunan ƙarshe. Duk mutumin da yake da zunubin da ya ƙi bari, yana ta yi kullum, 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 ko a bayyane kake yi ko a ɓoye, Na daga cikin sakamakon da Allah zai ma kai mummunar mutuwa, kai lalan ƙarshe, irin ƙarshen da duk wanda ya ji sai ya roƙi Allah ya tsare shi daga wannan. Na daga cikin abin da ke kawo wannan sabo, kai ta yi ka ƙi tuba. Shi yasa Allah ya ga a siffar masu imani ba su dawwama kan zunubin da suke aikata bayan sun san Allah baya so. Sannan abu na ƙarshe, sabo yakan ja ma mutum azabar kabari. Na daga cikin bala'in da sabon Allah ke saka mutum, in ka shiga kabari ai taimaka azaba. To duk waɗannan ababe da muka kawo kusan guda 14 wanda sabo yake jayo ma, wannan wa kai kaɗai kenan tasirin sabo a kanka kai kaɗai. Ba mu ma yi maganar a sabon da kake yi tasirin shi akan 'ya'yanka, tasirin shi akan matanka, tasirin shi akan arzikinka ko wala Allah, tasirin shi akan ƙasar da kake rayuwa. Saboda Allah yana da wata ka'ida, in mutane na sabo, wanda yake yi in ya tashi saukar da bala'i ba kan shi kawai yake saukar da shi ba. Da haka sabo yana iya zama dalilin ruwa su sauka, yana iya zama dalilin cututtuka su yi yawa, yana iya zama dalilin Allah ya amshe zaman lahiya a ƙasa, yana iya zama dalilin talauci ya addabi ƙasa, yana iya zama dalilin tsaron ƙasa ya kubuce, yana iya zama dalilai da yawa, hatta ruwan sama, hatta a yi abinci, abinci ya ƙitowa, duk sabon Allah yana kawo wannan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyi wa ala alihi wa ashabihi.